Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo a kan YouTube. Mun gode. Assalamu alaikum masu sauraro. Lokacin da Dawwara ya ga dakaru sun yi masa ƙawanya, sai ƙyalƙyale da dariya ya sa hannu ya shafi wannan sanda da ke hannunsa. Nan take sai sandar ta rikiɗe ta zama wata sharɓeɓiyar takwabi mai tsananin kaifi da tsini. Kuma a wannan lokacin ne gaba ɗayan dakarun suka yi kukan kura suka afkawa Dawwara da niyyar su yi masa ƙwab ɗaya su hallaka shi. Wohoho, masu iya magana sun ce duk wanda ya riga ka kwana lallai sai ya riga ka tashi. Dawwara ya kasance yana mai kai sara da wannan sharɓeɓiyar takwabi da ke hannunsa yana tsarge dakarun Sarki Zaftalarutu. Cikin ɗan ƙanƙanin lokaci sai ga Dawwara ya kashe gaba ɗayan dakarun da suka taru a kansa. Shi kansa Dawwara sai da ya matuƙar mamakin yadda aka yi wannan al'amari yake kasancewa a gare shi. A duk lokacin da ya kai sara sau ɗaya sai ga dakaru fiye da 100 sun faɗi ƙasa, ko ya sare su ko ma bai sare su ba. Ko da Dawwara ya ga haka sai takure ya zabga wata tsawa mai ƙarfi wadda ta kiɗima duk ilahirin mutanen da ke ƙasan nan. Sarki Zaftalarutu ya zara takobinsa ya tari Dawwara da niyyar ya sare kansa. Sada Dawwara ya ga sarki ya yo kansa sai ya jefe shi da wannan sanda. Sandar ta tafi tana mai tsala gudu tana matsewa Sarki Zaftalarutu. Take ta ci gaba da kai masa duka ba ƙaƙƙautawa. Tun Sarki Zaftalarutu yana karewa har ta kai ya gaza kare kansa. Daga ƙarshe sai sandar ta rikiɗe ta zama wata doguwar takwabi ta sare kan Sarki Zaftalarutu ya faɗi ƙasa matacce. Dawwara ya shafi wannan takwabi, take ta rikiɗe ta koma wannan sanda. Sannan ya jefa sandar a sama. Nan take sandar ta tsaya cak. Dawwara ya tsalle ɗaya tare da ɗarewa saman wannan sanda suka ɓace daga shi har wannan sanda gaba ɗaya. Al'amarin su tsohuwa Shafila kuwa, yayin da jarumi Zahakim da su tsohuwa Shafila suka tabbatar da sun kuɓuta daga sharrin waɗannan maridai, sai suka ci gaba da tafiya suna masu tsananin sauri da azama. Bayan sun yi nisa a wannan tafiya, sai suka yada zango a wani ƙaton fili. Abin da ya yi matuƙar ɗaure musu kai shine wajen a cike yake da manyan ramuka birjik ba adadi. Ɗaya daga cikinsu ya dubi waɗannan ramuka cikin tsananin firgici da tsorata, ya ce da ragowar abokan tafiyarsa, anya kuwa waɗannan ramukan ba za a rasa wani mugun abu a cikinsu ba? Ko da jin haka sai Zahakim ya yi murmushi ya ce, ai duk wanda ya saba shiga cikin manyan dazuzzuka ba zai taɓa firgita da ganin irin waɗannan ramuka ba. Babu ruwanmu da duk abin da yake cikinsa face idan ya bayyana gare mu da nufin cutarwa. Yayin da Zahakim ya zo nan a zancensa, sai ya kishingiɗa domin ya huta, hankalinsa kwance babu abin da ke damunsa. Ko daga haka sai sauran abokan tafiyar ma suka sami natsuwa da kwanciyar hankali. Ba tare da wani ɓata lokaci ba suka shiga aikin kafa tantuna. Sai da suka shafe tsawon sa'a 3 sannan suka kammala kafa tantuna. Wani sadauki daga cikin ayaran ya zagaya can baya da niyyar yin bawali. Bisa ga tsautsayi sai ya tsaya a daidai ɗaya daga cikin waɗannan ramuka. Ya zage mazagin wandonsa sannan ya fara fitsari yana mai jin daɗi har yana lumshe idanu da wani murmushi. Har ta kai ya fara wata 'yar waƙa saboda jin daɗin wannan bawali da yake gabatarwa. Ashe wannan fitsari da yake yi yana kwarara ne akan idanun wata shirgegiyar macijiya mai tsananin kauri da tsawon gaske. Ko da ta ji ruwan fitsari yana sauka a kanta kuma ta jiyo sautin muryar wannan sadauki, sai ta saɗaɗo a hankali har ta iso dab da bakin ramin. Tana yin arba da shi ta yi fitar burgu ta wangame baki ta caɓe ƙugunsa gaba ɗaya tana zuba mar haƙora ta raba shi gida biyu. Sadaukin ya kwarara uban ihu a lokacin da rabin jikinsa ya faɗi can gefe ɗaya, jini ya feshi a sama sannan ya malala a ƙasa. Cikin tsananin firgici su jarumi Zahakim da su jarumi El Najib suka yi zumbur suka rugo zuwa wajen. Suna isowa suka iske macijiyar.
Ba ta gama haɗe rabin jikin wannan sadauki ba. Alamar da ya ɗaure musu kai kenan, suka yi niyyar su gudu, amma sai jaruman cikinsu suka tsaya tare da zara takobi, suka tunkari macijiyar da nufin su ƙara iya numfashinta su hallaka ta. A cikinsu har da wannan maridi, shi ya fara daka tsalle ya cafe wuyanta, suka kama kokawa. Tana danne shi, yana danne ta, yana matse ta da kai. Ko da ta ga zai hallaka ta, sai ta kanannaɗe shi da gaba ɗayan jikinta, ta matse shi ainun. Take ƙasusuwan jikinsa suka kakkarye gaba ɗaya, ta yi jifa da gawarsa. Jarumi Zakim ya ɗaga takwabinsa ya girgiza ta, sannan ya tunkari wannan macijiya da zuciya mai tsananin ƙarfin gaske. Hakanan ma Sadauki Sabitul Agadawur nan take shi ma ya tunkare ta a fusace, ya kai mata sara. Ko da takwabinsa ta haɗu da jikin macijiyar, sai ta lauye. Kafin Sabitul Agadawur ya yi wani motsi, tuni macijiyar ta sa jelarta ta make shi, ya sama yana katantanwa, ya gwaru da wani ƙaton dutse da ke can nesa, ya faɗi a matuƙar galabaice. Ko da jarumi Zakim ya ga haka, sai ya yi wani tsalle da yana juyi a sama, ya caka wa macijiyar takwabin da ke hannunsa da dukkanin ƙarfinsa. Nan take sai ya ji kamar ya soki ƙarfe. Kafin ya kai ƙasa, macijiyar ta sa jelarta ta ƙara masa gudu, ya faɗi can nesa da ita. Bakinsa ya bugi wani ƙaramin dutse ya fashe, jini ya yi tartsuwa daga cikin bakin nasa. Lokacin da Zakim ya shafe bakinsa ya ga jini, sai hankalinsa ya dugunzuma, ya saurin miƙewa tsaye, ya sake fuskantar macijiyar yana mai nazarinta. Kuma a daidai wannan lokacin ne dukkanin dakarun da ke cikin ayarin suka dawo a wannan waje domin su ma a yi ta ta ƙare da su. Suka haɗu gaba ɗayansu suka yi wa macijiyar ƙawanya, kowannensu ɗauke da makamin da ya iya sarrafawa a filin yaƙi. Macijiyar ta yi wani irin ruri da gunji mai tsananin ƙarfi. Gaba ɗaya dajin ya amsa aman kuwarta, sannan ta yi wani juyi ta zabura tana gurnani, bakinta yana fitar da wani farin hayaƙi. Macijiyar ta afka a tsakiyar ayarin tana mai kai sara da zago-zagon haƙoranta. Ta sari da yawa daga cikinsu, ta yi amfani da jelarta ta make da yawa daga cikinsu. Wasu sun kakkare, wasu kuwa sun ji raunuka da sama daga cikinsu. Har ta kai wasu da jan ciki suke ƙoƙarin guduwa domin su tsira da rayuwarsu. Sai kasance gaba ɗaya ta watsar da su, ta ɗaiɗaita su. Masu taurin rai ne daga cikinsu irin su jarumi El Najib suka miƙe da sake tararta, suna kai mata sara duk da sanin cewa ko sun sare ta ma ba ta ji. Zakim ya harzuƙa matuƙa, ya ruga a guje zuwa kan wannan macijiya yana sararta ta ko'ina. Idan ta kawo masa duka da jelarta, cikin zafin nama gami da ƙwarewa da sanin makama yake saurin gocewa. Hakanan idan ta yi masa tsartuwa, sai ya sa garkuwa ya kare ba tare da ya cutar da shi ba. Sai da suka shafe daƙiƙa 140 suna wannan baƙin artabu, ɗayansu bai samu nasarar cutar da ɗaya ba. Kawai sai macijiyar ta shammaci Zakim ta maka masa jelarta a ƙirjinsa. Take ƙirjinsa ya dare, jini ya yi tartsuwa. Zakim ya kwarara wani uban ihu, ya tsalle ya faɗi can gefe ɗaya. Ko daga haka sai macijiyar ta juya zuwa kan sauran sadaukan da suka rage. Ta yi wani ruri da tsananin ƙarfi, ta jijjiga jikinta tana daɗa kumbura, ta nufi inda suke domin ta hallaka su. A nan fa dakarun suka ɗimauce, hankalinsu ya dugunzuma, suka ɗimauce bisa ganin mutuwa muraran, saboda babu abin da za su iya yi a wannan lokaci, kasancewa sun nakasa ainun. Ko da jarumi Zakim ya hango wannan abin da yake shirin faruwa ga abokan tafiyarsa, sai fusata ya miƙe tsaye cikin tsananin juriya da jarumta. Ya yage rigar, ya ɗaura raunin da ke ƙirjinsa, ya falfalo da gudu da bayan macijiyar, ya daka tsalle ya haye bisa jelarta, kuma ya ci gaba da gudu kamar mai hawa matattakalar bene har sai da ya zo tsakiyar kan macijiyar. Kawai sai ya ɗaga takwabinsa ya soka mata a tsakiyar kanta. Ai kuwa sai takwabin ta lume gaba ɗaya. Yana zara takwabin, jini ya kama feshi yana tsiri a sama a lokacin da macijiyar ta kama ruri da gunji wanda ya haddasa girgizar ƙasa a gaba ɗayan dajin. Babu shiri jarumi Zakim ya daka tsalle ya faɗo can gefe ɗaya ya baje ƙasa sumamme. Ita kuwa macijiyar sai kama birgima a ƙas ta yi tana mata gungun, kuma tana ci gaba da ruri har sai da ƙarfinta ya ƙare. Jikinta ya sandare gaba ɗaya ta zama gawa.
A wani lokacin ne sauran abokan tafiyar suka rugo zuwa gare shi. Sabitul Agadawar ya shiga aikin ceto shi daga hallaka. Bayan an ɗinke raunin da ke ƙirjinsa an sa magani, sai suka ga ko motsi baya yi, kuma babu alamar cikakken numfashi a tare da shi. Alamar da ya dugunzuma hankalinsu kenan, suka fara tunanin ko ya mutu. Nan fa jikin kowa ya yi sanyi ganin cewa ya zama kamar shi ne jagoran wannan tafiya tasu. Ba zato ba tsammani sai suka ga ya yi wani goron numfashi. Nan take suka cika da tsananin farin ciki suna murmushi da dariya. Duk waɗanda suka kakkare aka gyara musu karayarsu, waɗanda suka ji rauni aka sa musu magani. Sabitul Agadawur ya ba da umarni da cewa a kwana a wannan guri sai gobe. Kashe gari da safe suka ci gaba da tafiya har ya kasance a wannan karon sun shafe kwana 20 ba tare da sun haɗu da wani abu na cutarwa ba. Kuma a wannan lokaci duk guzurinsu ya ƙare. Gashi sun nemi abin da za su ci amma babu. Kuma duk dawakansu sun gaji, da yawa daga cikin dawakan suna sassarfa kamar za su faɗi. Kwatsam ba zato ba tsammani sai suka hango waɗansu bukkoki a gabansu, alamar cewa wani ƙaramin ƙauye ne a gabansu. Alamar da ya jefa kowa cikin tsananin farin ciki kenan. Cikin hanzari suka ruga zuwa wannan ɗan ƙaramin ƙauye. Suna shiga ciki sai suka ga ba kowa, kuma babu wani abu mai rai da ke kai kawo a cikin garin. A tsakiyar garin suka ga waɗansu manya-manyan tukwane kimanin guda bakwai bisa murhun wuta ana dahuwa a cikin shi. Ruwan cikin tukwanen ya zaɓalɓala yana fitar da tararin hayaƙi. Nan fa wasu daga cikin abokan tafiya suka haɗiyar yawu suna waige-waige da dube-dube ko za su ga waɗanda ke da wannan tukwane, amma ba su ga kowa ba. Wani wanda ya fi kowa karambani ana kiransa da suna Ruhaisu, kawai sai ya tafi zuwa ga tukunya guda ya sa hannu ya buɗe murfinta. Ko da ƙamshin abincin ya daki hancinsa sai ya kama dariyar murna. Kawai sai ya ga wani ƙaton ludayi a gefen tukunyar. Nan take ya ɗauki wannan ludayi ya tsoma a cikin wannan ƙatuwar tukunya zuwa ƙasanta. Ko da ya ɗago ludayin sama ya yi arba da abin da ke cikinsa. Sai kurma wani uban ihu ya yi jifa da wannan ludayin. Ba wani abu ba ne ya yi arba da shi ba, face kunne da idanuwan bil'adama. Nan fa kowannensu ya fara ja da baya da baya suna ƙoƙarin ficewa daga cikin ƙauyen. Jarumi Zakim da Sabitul Agadawar da ni kaina Jarumi El Najib ne. Su kaɗai ne ba su tsorata ba, sai kawai suka zara takubbansu suna waige-waige domin ganin ko da akwai wani abu da zai kawo musu hari. Kawai sai suka ji wata irin iska mai sanyi ta soma kaɗawa a wurin. Nan take suka rinƙa yanke jiki suna ɓingirewa ƙasa da bacci. Ɗaya bayan ɗaya sai da kowannensu ya baje a ƙasa ya kama bacci. A daidai wannan lokaci ne waɗansu irin mata na bil'adama suka riƙa sakowa daga sama tamkar tsuntsaye masu fuka-fuki. Komai nasu irin na bil'adama ne, amma sun kasance mayu masu cin naman bil'adama kuma mashahuran matsafa. Babbar cikinsu na goye da wata ƙaramar yarinya wacce ba ta wuce shekara 9 a duniya ba. Ita dai wannan yarinya ta kasance kyakkyawar gaske kuma abar kwatance, domin siffofinta ma iri daban ne da na waɗannan mayu. Tunda aka haife ta sai ya zamana cewa ba ta iya cin komai daga irin abincinsu. Abincinta kawai shine 'ya'yan itatuwa da ganyayyaki sai kuma kifi, ba ta taɓa cin nama ba a rayuwarta. Ana kiran wannan yarinya da suna Darisat. Gaba ɗaya mazajen wannan mayu sun mutu sakamakon yaƙin cikin gida da ya ɓarke tsakaninsu da matayen nasu. Bayan an gama yaƙin ne matan suka kashe dukkanin wani ɗa namiji komai ƙanƙantarsa. Daga wannan rana ne mahaifiyar Darisa ta karɓi shugabancin ƙauyen gaba ɗaya. A lokacin tana ɗauke da tsohon cikin Darisat. Don haka ana jira a ga abin da za ta haifa. Idan namiji ne a kashe shi, idan kuwa mace ce sai a taya ta murnar mai gadonta.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.